Allah. Baba, yi zaman ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri.
Ka zo nan ne don kukanka wanda idan Allah za a
Kai. Za a bi maka haƙƙinka.
Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Ka gane ko?
Yi haƙuri.
Kamar yadda mahaifiyarka ta yi bayani, kai ma ka daure ka yi bayani. Duk jarabawa da ta faru da kai da sanin Allah. Ka gane ko?
Sai wani abu ya faru da ni, sai naga kamar an ɗauke wuta. Saboda abin ya zo a dake ni haka. Saboda ni wannan maganar da na ji tasu ita ɗau hankali na, sai na leƙa ta wundan. Da na leƙa shi ne abu ya dake ni haka. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun mai da ni maka.
Dan Allah ku taya ni ku zo ku ka yi haƙuri.
Yanzu ka daure ka yi bayani ba za a gamsu ba.
To, Sai na dafe ido na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri.
Sun mai da ni makaho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri, Ibrahim.
Wallahi Anti Maryam, ki yi haƙuri. In na tuno abin ne. Wallahi ba yadda na iya.
Ka yi haƙuri, Ibrahim. Ka yi haƙuri.
Na zuciyanka.
Ka yi haƙuri.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda na makance ban ƙara gani ba daga lokacin, sai na zamo kamar an ɗauke wuta.
Abin da zafi.
Yanzu haka maganar da nake da ke walƙiya nake gani, haka nake gani ko da yaushe. Sai walƙiya kawai nake gani, sai na dafe haka. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba sun makanta ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar da ta ce ta fito, tiya gas ya fito da ita, sai na haɗu da ita. Wannan zawara da babu mu ta faɗa ɗaya akwai yayata, sai ta ɗauko hijabi. An ta Habiba sai ta naɗe min kaina. Da ta naɗe min kaina sai ta ce kawu me ya faru? Na ce 'yan sanda ne suka harbe ni. Ta ce a ina? Na ce ina sama. Da ta naɗe min kaina ita ma ta sake ni, ta ruɗe ta bar wajen. Shi ne da mahaifiyata ta fito sai muka haɗa a tsakar gidan, sai ta kama ni ta fita da ni waje. Da ta fita da ni ƙofar gida sai ta yadda ni saboda ta ruɗe.
Oh.
Sai ni kaɗai anguwar ba kowa, sun watsa kowa. Sai maman anti nan bayan gidanmu, muna ce mata maman anti, sunanta Ɗausiya. Tunda ba maza ita kaɗai ce ta fara zuwa kaina. Ta ce Ibrahim me ya faru? Sai na ce sun harbe ni inda ban suma ba. Da haka ta faru, wayannan 'yan matan da suke nan da 'yan samari tsiraru, mata ne ma suka fara ɗauka takanne na. Sai suka tafi da ni wannan asibitin taimako, shine a bayan gidan mu yake. Su tsoron ma da suka ji da suka ga jini na zuba daga jikina, sai suka kulle ƙofar. Ba su ma mana magana ba. Mun fito haka a bakin makarantar Tudun Wada Firamare nan unguwar tamu. Sai ga mai adai sau ya ɗebo mata, ganin halin da nake ciki sai matan da kansu suka sauka. Da suka sauka sai aka ɗauke ni aka tafi da ni asibitin Gwagwarwa. Tafiyar da muka yi wannan ita motar da suka harbe ni sai muka haɗu da su. Sai suka tsai da mu, me ya faru? Sai ƴan uwana suke cewa kun harbi mutum amma kun zo kuna tsaye da mu, ba za ku anshe shi ku tafi da shi asibiti ba. Wannan bai sa sun anshe ni sun tafi da ni asibiti ba. Sai ƴan uwana matan suke cewa azzalumai mugaye, mai adai sau mu tafi ƙyale su. Kun harbi mutum kun tsaya sai tambayoyi kuke mana, mu tafi ka bar waje. Mai adai sau ya ja mashin muka tafi. Sai aka tafi da ni Gwagwarwa, asibitin Gwagwarwa. Shi kuma asibitin Gwagwarwan suna fuska da fuska da police station ta Gwagwarwa. Kamar titi ne ya raba. Haka aka shiga da ni ciki, sun da motar Gwagwarwa ake guje-gujen da ita motar Bompai din a unguwarmu mota biyu ce. To wannan abun bai sa su ma sun zo sun ɗauke ni ko wani abu ba. Da aka shiga da ni asibitin sai likitan da ya fara duba ni, ana shiga da ni abin da ya fara cewa ku duba ƙeyarsa. Akwai rauni? In akwai rauni akwai bullet a cikin kansa. Abin da likitan ya gaya min kenan. Sai aka ce babu, sai ce a duba cikin idon yaron nan, ina ga akwai alburushi a ciki. To hakan ya dudduba ya dudduba sai ce bari ya tsaye da jini. Sai aka ɗauke ni. Wannan fa bai sa gwagwarwar da suke nan police station ba sun zo da mota haka an kai ni. Sai mota ce ta taho daga unguwar mu ta wani ƙani na maƙocin mu Khalifa, sai motar shi aka zo da ita aka ɗauke ni aka tafi da ni asibitin Murtala.
Kai.
Da aka tafi da ni asibitin Murtala nan ma da muka je nurse ce guda ɗaya duk a cikin emergency asibitin Murtala ranar. Aiki sun mata yawa. Muna ana kai ni, mahaifiyarta ta kawo ita wannan nurse ɗin abinci, sai take cewa wannan yaron ki je ki saurare shi, na ga matsalar shi ta fita kowa a nan, ki je ki saurare shi. Ta ba da takarda inda ban suma ba, abin duk ina hayyaci na. Ta ba da takarda ta ce a je a kawo wa'annan kayan da za a mun allurai da bandeji da abubuwa.
Ta gama min, aka samu ruwa, na kwanta na wani lokaci, sai aka ɗauke ni daga nan, aka dudduba ni, sai aka ɗauke ni aka tafi da ni emergency. Da aka kai ni nan emergency, sai masu ɗinkin, tun da na shiga suke kuka su kansu masu ɗinkin.
A ce wannan abin ya same ka, su ma 'yan sandan ba za ma su iya ɗaukan ka a mota ba. Sun ganka suna ƙara tambaya.
Mun
Wani irin azalumai ne wa'annan mutanen?
Suna min ɗinkin suna kuka.
Wani irin zalunci ne haka?
Sai nake cewa, ranka ya daɗe, ba zan ƙara gani ba ko? In ce ba zan ƙara gani ba ko? Sai ya ce
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ya ce ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri, Ibrahim.
Mu za mu yi iya namu.
Na'am.
Suka yi min ɗinkin. To tun a nan wajen ɗinkin ma aka cutar da rayuwata. To da lokacin da muka je asibiti nan an tafi gaba, sai likitocin da na je asibiti sai suke cewa ai ɗinkin da ake gawa aka ma anan fuskar ka. To da naman wajen naka ban sanya aka yi ko me ya faru ba, sun haɗe ma da fata idon ka ta ciki.
Inna lillahi wa inna.
Duk asibitocin da muka je, abin da suke gaya musu, suka ce an haɗe da fata idon ka ta ciki. Ta ce ko za a ma operation sai an yi aiki da yawa a idon naka. Wannan lokacin aka mun, sai aka dawo da ni wajen wani likita a nan cikin, bayan na emergency sun gama mun ɗinki. A cikin emergency sai aka ƙara dawo da ni, sai likita ya duba ni, ya rubuta mun magani. Da haka ta faru, sai yan uwana suka ce ba su yarda ba ko a tafi wajen hoto a asibitin Murtala a duba ƙwayar idona tana nan ko ta fashe. Akwai hoton a wayata, duk da sauran duk an tsorata mu da wasu abubuwa, duk an goggoge, amma akwai hoton da aka ɗauko wani dawo mu daga asibiti kenan. Sai aka je nan wajen hoto, sai suka ce eh, ƙwayar idon tana nan, bata fashe ba. To wannan sai sa hankalin yan uwana sai ya kwanta. Duk wannan abin da nake muku, duk awannin da muka yi a asibiti ba ɗan sandan da ya zo wajen mu.
Ba ko ɗaya ɗan sanda da
Ko ɗaya ba wanda har kuma yau, har yanzu da nake miki magana, ko kurtun ɗan sanda bai taɓa zuwa ƙofar gidanmu a ce wannan yaron da wannan abin ya same shi, bari mu zo mu ji halin da yake ciki ba. Kuma headquarter 'yan sanda a cikin unguwarmu take, saboda muna Tudun Wada Bompai. Bompai tsakaninmu da ita bai fi tafiyan minti 3 ba ko minti 5, ba mu da nisa. Aka gama wannan ɗinkin, ya rubuta magunguna, aka yi hoto, muka dawo gida.
Ina. Ai ba su isa ba. Dole kam sai sun wani abu akan wannan.
Da muka dawo gida, ina kwancen nan dai haka dai, a wannan kwanakin ba su zo ba har kwana 2. Ranar 7 ga wata ina jiri na ɗauka ta, kaina ya kumbura da har fuskata, da mahaifiyata da ƴan uwana wa'annan matan wayanda suka kama ni lokacin da aka harbe ni. Sai muka tafi headquarter 'yan sanda, saboda akwai wani matashi shi ma dai kamar ɗan uwa ne a gare ni, aboki, sai ya kira mahaifiyata ya ce an kira assistant commissioner, an ce mu je mu same shi a office ɗin shi.
Me sunan assistant commissioner?
Wallahi ban sani ba.
Mataimakin Commissioner.
Eh. Mataimakin na dai wannan lokacin, ban san an canja ba ko ba a canja ba. Sai muka tafi office ɗin shi. Wallahi Anti Maryam, abin da zai baki mamaki, ba ta ni suke ba, ta yaran da aka kama 'yan zanga-zanga ake, wayanda aka kasa Abuja.
Wanda suke nema su ansa kuɗi kenan a hannunsu. Su ba ta ma suke ba.
Wayanda aka kama aka ce Aka ce sun daga tuta, ta su ake, ba ta ni ba. Tun da muka shiga cikin headquarter ba ɗan sandan da ya kula ni.
Allah ya isan maka.
Ba wanda ya kula ni. Ta wayanda aka kama za a kawo su nan Abuja, a wannan ranar 7 ga wata, mota ce ta lalace ta sa ba a kawo su ba. Dan ina ji ko da ba na gani, motar ta lalace ba a kawo su nan Abuja ba. Ba ta ni suke ba. Na faɗa miki, kujera ce a kwantar da ni, wallahi ba ɗan sandan da ya zo kaina. Suka hufantar da rayuwata ko a jikinsu.